Sauraro bai manta ba, a littafin Hubban Shadidan wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta, mun tsaya ne a kashi na biyu a inda mutanen ƙauyen nan suka kori Yawale da shi da ‘'yarsa. A ganin su ya yi wa sarkin noma ƙazafin fyaɗe kamar yadda suka ce ‘'yarsa ta faɗa. Yanzu idan mai sauraro bai manta ba, za mu ɗora a kashi na uku. Ni Muhammad Sani Steven Dawakin Kudu zan karanto muku labarin da abokin aikina wanda ke saita min na'ura, Usama Tijjani Dawakin Kudu. Lokacin da Malam Ire dawo gida, ya riski Hadiza babu yadda yake. Tallafe take a hannun Aina'u tana faman kwaro aman jini, idanunta sun zazzago, harshenta ya cika baki, ƙoƙarin magana take tun ɗazu, amma Aina'u ta kasa fahimtar komai. Da gudu Malam Ire matso ya ja ta a jikinsa ya sa kuka, gaba ɗaya ta mai da kallon ta ga Aina'u. Da ƙyar ta buɗe baki cikin wata shaƙaƙƙiyar murya, "Wayyo Allah ɗiyata." Abinda ta samu damar cewa kenan, ta yi wata iriyar shakuwa, kenan jikinta ya saki. Ta mutu. Aina'u, mun yi rashi, mun rasa Hadiza, Hadiza mace ta gari mai haƙuri. Ya Allah, mun rasa jigon rayuwarmu, mun rasa farin cikinmu da gatanmu. Allah, gani da ɗiyata, kai ne kaɗai ka san yadda za ka yi da mu, ka iya mana. Ya miƙe ya bar Aina'u tana faman jijjiga uwar tata waje ya yi. Cikin mintuna 5 gida ya cika da mata da maza inda suke faman koke-koke. Kulice ƙirjin biki ta ja Aina'u cinya tana faman lallashi. A gaggauce aka shirya ta, aka nemi makusanta da su shiga gurinta don yin sallamar ƙarshe. Cikin waɗanda suka shiga har da Kulu. Ta ɗaga kai da hawaye yaɓe-yaɓe a fuska. "Iraka ya ma Hadiza." Ya dube ta ido jajir. "Hadiza ba ta yi mini komai ba, Allah ma ya gafarta mata. Ba ta yi mini komai ba, Allah ka yi mata rahama, da izinin Allah mutuwa hutu ce a gare ki." Ita kan Aina kukanta a cikin take, sai da aka ɗauki gawar Hadiza ta yanke jiki ta faɗi kamar matacciya. Bayan an dawo daga makabarta, ko ina ka duba abinci ne kala-kala har ya yi yawa. Malam Iro a rakuɓe a gefe yana kallon kowa yadda yake aiki. Kai abincin hannu baka hannu ƙwarya, ana ta kwasar hira har da shiwa. Wasu zafafan hawaye suka silalo kuncinsa, ya kaɗa kai. Lokacin da mutum yake buƙatar taimako ba a taɓa rufa masa asiri ba, sai irin haka ta samu mutum. Wasu kalar abincin ma bai taɓa kaiwa baki ba, musamman ma ruwan leda wanda yake a zube. Miƙe ya cikin zafin zuciya, "Har ta mutu, na gode da karar da kuka yi mini, sai dai wannan yanayin ba ni da buƙatar taimakon kowa, na sa halewa kowa zaman makokin nan." Ya faɗa ya juya ya shiga gida. Haka ya faɗa a cikin gidan ma, kafin wani lokaci babu kowa a gidan da waje sai Kulu da mutum uku waɗanda suke shaƙiƙan Hadiza. "Iro, ka janye mana abin kunya," ta faɗa. "Me yasa kai wannan gangancin? Shin ka nuna baka gode da kararsu gare ka ba?" ta faɗa. "Tunda haka ne, ni ma zan ɗauki ɗiyata Aina'u mu tafi, don ba zan jure ganin wannan takaicin ba. Za mu ci gaba da karɓar gaisuwa a can gidana. Gwagwa Kulu, kada ki yi tunanin zan iya rabuwa da Aina'u." Kallonsa take yi cike da mamaki. "Ban gane ba." "Ina nufin babu abin da zai nesanta ni da ɗiyata." Ta ɗan yi sheƙeƙe. "Yo dama kai ɗiyarka, ai duk lokacin da ka buƙata za ka iya tahowa ganinta. Gwagwa Kulu, da alamar baki gane abin da nake nufi ba. To bari in gaya miki, ko baba mai jaki ne ya tashi ya taso daga cikin kabari ya zo gare ni, ba zan ba shi riƙon Aina'u ba. Kulu ta sa kuka. "Yanzu Iro, ni kake ciwo fuska akan zan karɓi ɗiyata? Ina tunanin kai kanka na isa da kai." "Eh, na sani, na san da haka, amma da ni da ke dukkin isa da ni, ba da ɗiyata ba. Ɗiyata ni ne na haife ta, ba da kowa ba. Kin gani kan kuka haife ni, ni don haka ni kaɗai kuke da iko da shi, ba da ɗiyata ba." Ta sake ƙarfafa kukanta. Wai Iro ya yi mata rashin kunya. Takalmanta ta sura ta yi waje tana faman zage-zage. Su ma sauran da suka ga haka sum sum suka bi wa ƙafarsu iska. Malam Iro tun da uwar gidansa ta rasu bai leƙo ko da ƙofar gida ba, haka babu wanda ya ƙara takuwa ƙofar gidan da zummar yi masa gaisuwa. Daga hisa Aina'u a cikin gidan wanda tunda Hadiza ta rasu ba ta samu lafiya ba, tana kwance, sai in lokacin sallah ya yi ta tashi a yi sallah.
Ya tilasta mata ci abinci da ya samu ta koma ta kwanta. Haka suke zaman jugum-jugum daga shi har ita, kowannensu ya rame in dare yayi zai sa ta a gaba ya yi ta kwantar mata da hankali. Yau ma kamar kullum yana zaune a kan sallaya ya jiyo shashshekar daga can uwar ɗaka. Wasu siraran hawaye suka gangaro da kalon fuskarsa, ya sa hannu ya sharce tsam, ya miƙe jiki a mace, ya kuɗa kai ɗakin tana kwance rungume da gyalen ummanta tana faman shishsheƙa. Ya ƙarasa gabanta ya zauna, ya kai hannu ya ɗago ta gaban shi, ya wani irin bugawa yadda ga ta koma ya kasa cewa komai, kawai ya rushe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Aina'u ta nemi nata kukan ta rasa. Babana, bana so kana kuka, don Allah ka yi shiru. Na yi maka alkawari ni ma na daina, kuma ba zan ƙara wannan kukan ba. Ya sassauta kukan cikin dubanta. Aina'u, Hadiza ta tafi, duk kukanmu ba zai sa ta dawo ba. Burin duk wani mamaci ya samu addu'a daga dangin da ya bari. Wannan shine zai tabbatar da soyayyarmu a gare ta. Ki sani Hadiza ba ta da gatan da ya wuce ni da ke, don me yasa za mu ɓata lokacinmu gurin zubar mata da hawaye, alhalin hakan zai zame mata zogi? Yau inda za a tashe ta ba za ta ji daɗin yadda rayuwarmu ke kasancewa ba. Bayan ranta an samu mutuwa akwai ciwo, amma ina son ki sani kukanmu ba zai amfana mana komai ba face haifarwa kanmu matsala. Kamata yi mu dinga yi mata addu'a. Wallahi ina kyauta mata zaton in dai mace na shiga aljanna ta dalilin mijinta, to na tabbata a yanzu Hadiza tana can ta huta da wannan rayuwar mai tattare da kunci da hayaniya. Sanya damuwa a zuciyarki zai iya zame miki ciwo, kuma shi ciwo lokaci ɗaya yake shiga, rabuwa da shi sai a hankali. Aina ina so ki dinga yakice damuwa in wata matsala ta same ki. Ban san ya za mu yi ba, ni talaka ne, ba ni da komai a wannan rayuwa in ba haka ba. Shi ba ni da komai sai dabba ma ta fi ka daraja. Dole a cikin rayuwar nan in baka da komai dabba ma sai ta fi ka daraja. Don haka ki mance rayuwar baya, ki gina sabuwar rayuwa, ta dinga jinjina kai. Baba, na yi wa kai na alkawari haka. Ya yi murmushi cikin ƙwalla, ya kai hannu ya ɗauke mata ƙwallar da ke ƙoƙarin bin kumatunta. Baba, kai ma za ka gina sabuwar rayuwa ka samo mini wata umman ko? Ta ƙara zancen cikin kafe shi da manyan idanunta. Ya yi saurin kawar da zancen da faɗin, zan je na duba jikin Yawale. Ya miƙe fice ya bar ɗakin. Gidan Yawale matarsa Dije ke ta faman sauke masa sababi akan ya ce yana jin yunwa. Wannan abin da ya faru bai hana ta gida gaba ɗaya ba, bai hana ta cin abinci ba, kuma ma ai ba kanta farau ba. Yaran ƙauyen nan ɗaiɗaiku ne hakan bai faru da su ba, amma haka bai sanya sun kasa ɗaukar talla ba. Kai, ko ka zo ka kwance mini a gidan kai ba don ubanka, ba ni da wani a rayuwa wanda zai taimaka mini, dole sai wannan yarinyar. Ka je ka nemo ba, ba ka kuma barta ta nemo ba, to wallahi sisin kwabo na ya daina ciwo in ba za ka barta ɗau talla ba, sai ku ƙarata zan dinga yin girki na ƙamshinsa in kuka ji ban yafe ba. Salamu alaikum. Mari can a shagon Isuhu, wani yaro ya faɗa. Zumbur Yawale ya miƙe yana sallami, takalminsa ya sura ya yi waje, ya ci ɗau shewa. Ai dama duk wanda ya ƙi sharan masallaci ya yi ta kasuwa. Yarinya tun yaushe ta gama zama uwar mata, ta san komai ta riƙa ta gama horuwa, don haka babu ta yadda za a yi ta ƙware ta. Ta ɗau taɓarya ta soma surfen gero haɗin da yin 'yan waƙe-waƙenta. A zaure suka yi kicibis da Iro, kai da na zo dubawa, ina za ka kuma? Alhamdulillahi, ai jiki da sauƙi, Allah ya auna mini arziki ban saɓule ba. Sai dai na ji jiki, yanzu haka a kwance nake, yaro ya shaida mini cewa ga Mari can a shagon Isuhu. Ras, gaban Iro ya buga tunda ya ji an ambaci Isuhu, ya nemi bawa kafarsa iska. Allah ya kiyaye gaba. Kawai ya ce da sauri yake kamar zai kifa, yana Allah Allah kada a cewa Isuhu an gan shi da Yawale. Lokacin da Yawale isa ƙofar shagon Isuhu suka yi kicibis da Mari tana ƙoƙarin fitowa, rushewa yi da kuka tare da Tsinka mata wani gigitaccen mari, almurar ko gezo bata yi ba. Ashe kin zamo dabba Mari, ashe ba kya kishin kanki. Me ya kawo ki shagon Isu? Abin da ya faru da ni bai zame miki darasi ba, me yasa ba za ki yi kishi na ba? Isuhu ne ya fito daga shagon yana gyara tazugen wandonsa. Wata uwar harara ya watsa wa Yawale, ya ja tsaki ya wuce ta gefensa. Bai iya cewa ba ya sa Mari a gaba suka yi gaba. A cikin gidan ya rasa ma hukuncin da zai yanke mata, kawai ya sa ta a gaba yana kuka da yi mata magiya. Ina son ki zamo mai tsare mutuncinki, in har abin kika rasa yasa kike wannan biye-biyen, ki faɗa mini, zan iya yin komai don na ceto rayuwarki. Marinawa, Marino kike? Dududu shekarunki ba su wuce 11 ba. Don Allah ki rufa mini asiri, ki kame kanki. Ashe hana ki ɗaukar tallan da na yi bai zamo magani ba. Mari, ina na ƙara jin kin aikata irin wannan abu, zan kashe kaina. Allah ba shi kin samu wani gata a cikin rayuwar duniya. Zan kashe kaina a sararin yin komai. Nan ta ɗago a tsorata tana dubansa cikin rawar murya. Baba, ba zan sake ba, yunwa nake ji ne, shine ya bani abinci ya. Da sauri ya daka mata tsawa, ki rufa mini baki ko in hallaka ki, mutuniyar banza. Fu ya miƙe ya shige ɗaki, zuciyarsa na yi masa wani irin suya. Ita kam DJ sai 'yan waƙe-waƙen da take yi gaba da rerawa. Tun da ya doshi ƙauyen ya dinga arba da 'yan mata daga 'yan shekaru 8 zuwa sama suna shige da fice a garin, wasu ɗauke da dafaffen rogo da dankali, wasu dafaffiyar gyaɗa, wasu zogale, wasu daddawa, wasu da ɗinya suna talla. Ban taɓa ganin ƙauye irin haka ba, Malam Hassan ya faɗa haka ga rashin kyawun hanya. Mamaki ta yadda mutanen ƙauyen ke rayuwa a cikin ta ba tare da wata damuwa ba, kawai walwalarsu suke yi. Bai sha mamaki ba sai da aka ƙwalla kiran sallah, inda ya hangi tsirarin mutanen garin na sallah a sararin Allah. Hakan ne ya nuni cewa ba su da masallaci a ƙauyen. Lokacin da ya shiga tsakiyar ƙauyen, yaran su maza sun yi ayari suna faman wasan langa. Can gefe ya hangi fadama, 'yan mata na wanka, wasu na wanki. Mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen littafin Hubban Shadidan a kashi na uku, sai kun ji mu a kashi na huɗu. Ni Muhammad Sani Steven nake karanto muku wannan da daɗin labaran littattafai, sai kuma abokin aiki na Usama Ibrahim Tijjani Dawakin Kudu nake cewa da ku salamu alaikum. Za ku iya samun wa'innan labaran littattafai akan application ɗin Arewa Nishaɗi. Sai an jima.